Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 20. Na nannaɗe takardar na tashi na fita falo, miƙa wa Amina ina ƙare ma Aiman kallo, wanda shi ma kallo na yake yi. Mamaki yake yi, dama ya jima yana tunanin Anam bata taɓa karanta wannan wasiƙar da ya taɓa rubutawa ba. Shi yasa a koda yaushe take cewa waye shi bata san shi ba. Ammi ta ce, "Yaushe aka baki wasiƙar nan, Anam?" Da jimawa Ammi, tun farkon haɗuwarmu da yaya Aiman. Na ji tsoron taɓa kuɗin, kuma a lokacin ga matsalar Din. Kwata-kwata ban samu na yi magana ta fahimta da ke ba. Abi ya ce, "Dama ba ku yi amfani da kuɗin ba ne?" Na gyaɗa kai. Abi ya kalli Aiman da ke tsaye har yanzu yana kallon Anam. Shi kam ya rasa dalilin burge shi da take yi. Kuɗi ba su tsone mata ido ba. Lallai ya yi sa'ar mace. Yana son ya samu lokaci ne ya bayyana wa kowa sirrin da ke cikin zuciyar shi. Ya musu sallama yana cewa, "Abi, ni zan tafi, and ina so gobe zan kwashe su Umma da Inna mu koma Zaria." No, Abi ya yi saurin dakatar da shi yana cewa, "Ba yanzu ba, ka bari ta ɗan ƙara sabawa da ‘yan uwa. Kai ma kuma ka zauna cikin danginka, ka san ‘yan uwanka tukunna." Aiman ya gyaɗa kai yana cewa, "To Abi, sai da safe Ammi." Ammi ta ce, "Dakata ina zuwa please." Ta zuba masa snacks a foil paper har da su fefe cikin. Ta rafin ta miƙa min na kai masa. Na same shi a korido ɗin fita daga falon, ina fita yana juyowa muka karo, bai yi tsammanin ni ce ba. Allah ya sa na riƙe ledan da kyau. Na dafe goshina sai na ji yana shafa min wajen da hannunsa yana cewa, "Sorry, ban lura ba ne." Shh. Na rufe bakina alamar ya yi shiru, na miƙa masa ina murmushi, ya karɓa shi ma kuma dai murmushin yake min. Ya ce, "Anam, ya ciwon kan naki, ya yi sauƙi?" Da mamaki na kalle shi, ya aka yi ya san kaina yana min ciwo? Murmushi yayi ya faɗa min kamar ya san tambayar ce a cikin zuciyata kenan. Ya ce, "Amina ji tana faɗa ma Abi ɗazu da muna mota, ko na yi laifi da na tambaya?" Na yi saurin girgiza kai, muna kaiwa wajen motarsa na ajiye masa sauran ta windo. Na juya zan koma ciki, ya riƙo min hannu karo na farko da na jiyar cikin zuciyata. Yayin da zuciyata take ƙara bugawa kamar za ta fasa ƙashi ta fito waje. Ya tako ya zo gabana sannan ya sake min hannu, ya yi folding hannayensa biyu ya tsare ni da idanuwansa. Na ce, "Malam lafiya? Zan koma ciki ne." "Ni ma ai ban ce ba za ki koma ba," ya bani amsa a taƙaice. Sannan ya ce, "Ai ban gama kallon ki ba ne," ya faɗa da zolaya. Na jingina da motar na sauke ajiyar zuciya na ce, "To gani ita kallo na har Mahadi ya bayyana." Kwashewa ya yi da dariya ya ce, "Ke kin san lokacin da Mahadi zai bayyana ne?" Na haɗe girata na tsuke ƙaramin bakina na ce, "Ato, ka ce baka gama kallo na ba." Ya kamo hannuna yana cewa, "Ƙwarai da gaske Anam, bana gajiya da kallon ki ko jin sautin muryarki." Riƙe hannuwana da yayi hakan ya ƙara jefa ni cikin wani yanayi na shauƙin soyayya. Na fusge hannayena daga nashi na ce, "Wallahi dare yana yi. Ƙara ka lallaɓa ka koma gida, Umma na jiran ka." "Wa ya faɗa miki? Ai Umma kam ta jima da yin bacci." Na ce, "Kai dai ka je. Kwanan ku nawa bata sanya ka a idanuwanta ba." "To shikenan, tunda kin ce haka, da alama korata kike yi. Na tafi." Na tafi ina dariya. Dawowa yayi ya sha gabana ba tare da ya taɓa ni ba. Dama ya fi ni tsayi, ya sunkuyo daidai kunne na guda ɗaya ce, "I love you Anam." Rintse idanuwana na yi na bar wajen da sauri ina murmushi. Na ji ya ce, "Don Allah ki kunna wayar ki yau," ya faɗa a daidai lokacin da na shiga korido mashigar falon Ammi. Na kulle ƙofar na tsaya ta windo korido ɗin ina leƙawa domin na ga tafiyarsa. Sai da na ga an kulle gate sannan na juya na shiga ciki. Abi tsaye yana kallo na. "Anam, wa kike leƙe kuma?" Na sunkuyar da kaina na shige falo na bar shi a wajen tsaye. Shi ma dai murmushi yayi Yana roƙon Allah ya haɗa auren Anam da Aiman. Allah ya sa su kasance mata da miji. Da wannan tunanin ya shiga ɓangaren sa ya samu Ammi. Ina komawa ɗaki na kwanta saman gadona, na janyo wayata na kunna. Ina kunnawa na ga kiransa yana shigowa. Na amsa da sallama a bakina na ce, "Har ka koma gida kenan?" "Eh mana, ai ba nisa. Ina gaban umma na ma yanzu haka. Na bata ku gaisa ne?" Kunya ta hana ni yin magana har aka baiwa Umma wayar. Shakuwa ce ta sarƙe ni a daidai lokacin da na ji muryar Umma tana min magana, duk da dama bata gane ko wace ba. Sai da na ƙwalƙwali ruwan gora da ke gefe na, ina ji tana "Hello, hello. Aiman, ba a jin magana ai. Ungwa ka duba ka gano matsalar." Yana karɓa ya ce "Hello", sai na kashe wayar kawai na kwanta abina. Ina tunanin rayuwar da za mu yi idan na auri Yaya Aiman, zan kula masa da ummansa 100%. Ina wannan tunanin ya sake kira, na ɗauka ina amsa sallamarsa. Wani juyi nai na kwanta da kyau na yi shirin magana da shi. Gaba ɗaya muna zaune a dining muna breakfast. Abi ya ce, "Anam, yaushe zan aurar da ke ne? Kin girma fa." Dariya ya bani, na ci gaba da breakfast ɗina. A daidai wannan lokacin sautin muryarsa da sallamarsa ta ziyarci kunnuwana. Na yunƙura zan tashi da na tuna hirar mu jiya da daddare yake cewa idan ya zo zan faɗa masa ko ina son sa ko bana son shi. Shine na tashi zan bar wajen, kawai ya sha gabana, idanuwansa suna kallon idanuwana. Ya hana ni wucewa. Yana magana da Daddy a lokaci ɗaya, ya kuma gaishe da Ammi yana tsugunnawa cike da girmamawa. Bayan na koma taku biyu na tsaya gefen Ammi, ganin su Umma da Inna sun shigo, sai kunyarsu ta kama ni. Bayan na rusuna har ƙasa na gaishe su. Umma har da shafa min baya ta miƙar da ni tana cewa, "Kayya, Anam, kwana biyu ban ganki ba, fatan kina lafiya." "Lafiya lau Umma," na amsa mata ina gaishe da Inna. Ammi ta miƙe suka nufi falo, Abi ya kama hannun Aiman suna murmushi suna magana ƙasa-ƙasa. Sai suka burge ni. Riya ta kawo musu abin sha da abinci. Sallamar Kausar da Inna muna da kaka ita ta sanya muka tsagaita da hirar da muke yi. Kausar tana murmushi, ta zo ta tsaya a gaban kujerar kusa da inda na tsaya tana ce min, "Guess what?" Na ɗan zare idanu da mamaki ina cewa, "What?" "I'm going to be bride soon." Har cikin zuciyata ban ɗaga hankalina ba wannan karan. Nutsuwa na yi ina sauraron ta. Na ba ta dukkan hankulana ina cewa, "Really? It is a good news, dear. I'm happy for you." Ta rungume ni tana rawar jiki har da cewa, "Thank you, sister." Na juya ina sauraron kaka. Bayan na gaishe shi na ji yana cewa, "Dawowanka ya yi matuƙar kwantar mana da hankali. Hakika wasu matsalolin ba mai tunanin zai lafa ba, kamar zuwan Din. Sai bayan dawowarka jiya ka dakatar da su, ka ga yanzu mun samu salama, saboda mahaifiyarsa ta ɗauke shi ma sun bar ƙasar gaba ɗaya. Da alama in ba haka aka yi ba, ba za mu samu sa'ida ba." Sai a lokacin na fahimci ashe dalilin da ya sa jiya Ammi suka haɗu a gidan kaka kenan. Bana mantawa ina hanyar shigowa ma na ga motocin gidan su Din suna fita. And he can't do anything nonsense. Shi yasa har yanzu yake bibiya ta ya kasa min komai. Dalili ashe Aiman ya faɗa wa Abi problem ɗinmu tun kwanakin baya. Da ya dawo ashe har gida ya je kankara wa Mamma wani. Sai a yanzu nake jin komai, na girgiza kai ina tausayin Din. He is now a loser. Wani murmushi ne ya ziyarci zuciyata a daidai time ɗin. Muka haɗa idanu da ruhin zuciyata sai ya kashe min ido ɗaya. Kawar da kaina ne gefe. Inna muna ta karɓa da cewa, "Asma'u, na ji kuna cewa za ku koma Zaria. Daman ba ku dawo nan gaba ɗaya ba ne?" Umma ta karɓa da cewa, "A'a inna mu ne, dama mun zo ba da haƙuri ne, amma ai zumunci ba zai ƙare ba inna." "Haka ne, amma da so samu ne ku dawo nan ɗin da zama, tunda akwai filaye da yawa, ga su nan ana ta yanka wa 'yan uwa," cewar inna mu ne. "A yanka fili ba matsala ba ne, yadda inna da Umma suka saba da Zaria, za su yarda su bar Zaria ne su dawo cikin mu?" Carab inna ta ce, "Idan za ku ba mu Aimana ai za mu dawo wallahi, ai kuna da kirki sosai wallahi, Ta yi magana da Hausarta ta tsofaffi. Kaf falon kowa ya yi dariya, na ji kaka na cewa, kuma da fatan za ku kula da Anam har ta gama hutun zuwa lokacin da za ku dawo nan ɗin. Umma ta yi murmushi tana jinjina kai. Amma fara'ar fuskar Kausar ta sauya, hakan ya tabbatar min bata ji daɗin bin su Zaria da zan yi ba. Ban bi ta kanta ba, ɗaki na shige don ina da abin yi. Duk da dama da sauran tafiyar tasu sai nan da sati ɗaya. Hira ce kawai ta kawo hakan, amman Kausar ta biyo ni ɗaki tana min tambaya. Anam, kamar farin ciki kike yi da tafiyar da za ku yi ko? Tana tuhumata. Ƙwarai ina farin ciki mana Kausar, ke kuwa waye zai ƙi dangi kamar su Umma? Na mayar mata da amsa kai tsaye. Wurgo min harara ta yi kafin ta yi kwafa ta tashi ta fita. Tana cewa, ni na tafi wajen ɗan uwana ma hira za mu yi yau. Kafin ta fita daga ɗakin na ce, Allah ya tsare Kausar, har da amsawa wai amin Anam. Na ci gaba da aikina. Kausar na zuwa wajen Aiman ta same shi zaune saman fancy chair yana shan zoɓo drink yayin da ya relax akan kujerar. Ya ɗaga kansa sama, idanuwansa na kallon sararin samaniya. Sallamar Kausar ita ta dawo da shi daga dogon tunanin da ya shiga, ya amsa da gyaran murya ba tare da ya ko kalli gefenta ba. Dan uwa, barka da hutawa. Kausar ta faɗa tana mai ajiye kujera kusa da inda ya zauna, ta ci gaba da cewa, dan uwa, ina magana kamin shiru. Ina buƙatar na keɓance ni kaɗai ne Kausar. Aiman ya ba ta amsa a taƙaice. Kai ɗan uwa, ni gaskiya ba na son irin haka. Na zo ne fa mu tattauna kan batun yadda kake aikinka. Ina son salonka wallahi. Ka koya min kaji ɗan uwana. Kamar ya ji takun tafiyarta, da sauri ya juya hanyar shiga sashin Abi, ya hango ta tsaye ta sauya shiga cikin normal abaya as usual. Mukullin mota ne a hannunta, da alama fita za ta yi. Da sauri ya tashi ya nufi wajenta, ya manta da cewa Kausar na wajen. Ya sha gaban Anam a daidai lokacin da take ƙoƙarin buɗe mota. Yaya Aiman, na faɗa a hankali da sanyin jiki, saboda na sani Kausar na kallon mu, kuma ba na so ta yi zargin wani abu bayan 'yan uwantaka da ke tsakaninmu. Ko a jikinsa ya karɓi mukullin ya ce, Anam, ki taimaka ki bani wannan dama na yau kawai, na zama direbanki. Zan tuƙa ki na yi yawo da ke a faɗin garin Daura, duk inda kike so. Na miki alƙawarin zan yi tuƙin da har abada babu kamar sa. Murmushi na yi, kalamansa sun saka na manta da ƙalubalen Kausar, hakan ya sa na bi shi har motarsa kamar raƙumi da akala. Ba mu tsaya ko ina ba sai daidai gidan tarihin rijiyar Kusugu. Cikakken sunan shine Abu Yazid, ɗa ne ga sarkin Bagadad, Bayajidda. Jarumi lamba ɗaya wanda ya jarumtar kashe maciji a wancan lokacin da ya shuɗe. A wancan lokacin da suka shuɗe, akwai rijiya mai suna Kusugu. Cikin rijiyar wata macijiya ce wacce take hana mutanen garin Daura ɗiban ruwa face ranar Juma'a. Idan ka kuskura ba a ranar Juma'a ba, to kisa ne har lahira zai biyo baya. Na gyara zamana ina ƙara kwankwaɗar ruwa mai daɗi wanda ya fito daga rijiyar Kusugu. Na kalli Yaya Aiman, na kalli tsohon da yake ba mu labari na ce, to ya aka yi Bayajidda ya je rijiyar ɗiban ruwa bayan macijiyar ta hana? Tsohon ya yi murmushi ya ci gaba da cewa, a wannan zamanin da ya shuɗe, mace ce take sarautar ƙasar Daura mai suna Daurama. Bayajidda ya kasance matafiyi ne, kuma tafiya ta kawo shi ƙasar Daura. Ya sauka a gidan wata tsohuwa mai suna Ayana. A daren Alhamis da Bayajidda ya shigo Daura, ya shigo a gajiye da yunwa da ƙishin ruwa. Sai dai Ayana ta tarbe shi da abinci ya ci ya ƙoshi. Yayin da ya gama ya nemi ta ba shi ruwa, sai ta ce ba ta da ruwan da za ta ba shi. Ya tambaye ta dalili. Ta larabta masa yadda suke shan wahala wajen ɗiban ruwa da kuma macijiyar da take kashe mutane idan suka je ɗiban ruwa ba ranar Juma'a ba. Bayajidda ya kafe akan yana jin ƙishirwa. Babu irin magiyar da Ayana ba ta yi ba akan kar ya kuskura ya je saboda aljani ne ke kiransa. Amma ya kama hanyarsa ya tafi, ya je ya jefa guga cikin rijiyar ta Kusugu. Yana jefawa ya ji an riƙe, ya yi magana mutum ko aljan, amma shiru. Ya hau janyo guga da ƙyar, A nan ya lura ashe macijiyar ta kanannaɗe a jikin gugar. Macijiyar ta fasa kai tana shirin kai masa hari. Ya zaro takobin wuƙarsa mai kaifi ya sare mata kai, ya raba jikinta. Sannan ya ɗibi ruwa ya sha maishi, ya wanke jikinsa, ya kuma ɗiba wa tsohuwar nan ruwa a langarta, ya tafi mata da shi. A daidai wannan lokacin Bayajidda ya bar warin takalminsa a gurin. Tsohon ya tsagaita dalilin ƙwarewar da na yi. Sosai na ƙware, Aiman yana bubbuga min bayana a hankali. Ina ta ƙwalƙwalar ruwa, yana ci gaba da cewa, sannan a nan, ki bar shan ruwan nan haka nan. Kin samu ruwa sai ƙwalƙwala kike yi, ba dole ki ƙware ba. Na ɗan harare shi kamar da wasa na ce, eh ɗin na sha kuma ma na ƙara sha ɗin. Na sha sannan na ajiye ƙaramar langar ruwa. Yayin da tsohon yake ta mana dariya ce, kuɗin ma'aurata ne ko? Na hango tsantsar ƙauna a idanuwan junanku. Muka haɗa idanu muna murmushi, na ɗan kwanta a gefen hannunsa na dama ina cewa, kaka ci gaba mana da labarin mana. Tsohon ya ce, da haka Daurama da Bayajidda suka fara, kamar kuɗin nan. Wayewar gari kowa ya san labarin abin da ya wakana, yayin da ake ta tururuwar zuwa rijiyar Kusugu don ba wa idanu abinci. Labari ya isa ga masarautar Daura zuwa ga Daurama. Ta kasa yarda har sai da ta zo da kanta ta ga abin da ya faru. Ta ba da umarnin a nemo mata wanda ya jarumtar domin ta ba shi tukwici mai tsoka. Ganin jarumin bai zo ba, sai Daurama ta sanya aka kawo mata warin takalmin da ya bari. Samari matasa da dama sun gurfana a fadar Daurama don gwada wannan takalmi, sai dai babu wanda ya yi ma. Cikin ikon Allah kuwa tsohuwar nan ta ji abin da ke faruwa. Hakan ya ƙara tabbatar mata da cewa baƙonta ne jarumin da ya kashe wannan macijiya. Sai ta nufi gidan ta sanar da shi abin da ke faruwa. Hakan ya sa ya isa har fadar Sarauniya Daurama ya faɗa cewa shi ya kashe macijiya. Sarauniya Daurama ta nemi da ya nuna shaida. Nan take ya fito da kan macijiyar ya nuna, kuma aka miƙa masa takalmi ya gwada. Cikin ikon Allah ya masa. Sarauniya ta cika alƙawarin bashi kyaututtuka da kyautar rabin garin Daura. Daga baya kuma ta amince ta aure shi. Shi ne aka samu albarkar aure, aka samu Hausa bakwai da Banza bakwai daga ɓangaren 'ya'yansu. Har yau Bayajidda ana ba da tarihinsa ne a matsayin jarumin da ya zo daga wata ƙasa ya nuna jarumta, amma ba shi da alaƙa da Hausawa saboda asalin sunansa Abu Zaid. Rashin jin Hausansa ya sa aka sanya masa Bayajidda. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.